Wannan shine Jonathan Lee, mutumin da ya fi kowanne mutum yawan kai ƙararraki a gaban kotu a duk faɗin duniya, domin ko shi shi kaɗai ya kai ƙara har sau 2,600 a gaban kotu, kuma shi ke yin nasara. Ku biyo mu domin jin wani abu daga cikin labarinsa, amma kafin nan ku danna mana alamar follow a wannan fejin namu na MAF Multimedia domin ganin waɗansu shirye-shiryen na daban masu faɗakarwa, ilmantarwa gami da nishaɗantarwa. Jonathan Lee ɗan ƙasar Amurka wanda ya fi kowanne mutum yawan kai ƙararraki a gaban kotu, wanda babu wanda bai kai ƙara ba na kusa da shi ko kuma na nesa da shi. Jonathan ya kai ƙarar jami'an tsaro, alƙalai, haka zalika Jonathan ya kai ƙarar mahaifinsa da kuma mahaifiyarsa a bisa bata ba shi kulawar da ta kamata ba, wanda kuma kotu ta kama ta da laifi, daga ƙarshe aka yi mata tara mai ɗumbin yawa. Da jin haka ne wani gidan TV ya gayyace shi akan tattaunawa da shi a cikin wani shiri na musamman. Dole suka fara da tambayar Jonathan akan shin me ya sanya kai baka da wani masoyi ne, kowa abokin faɗan ka ne? Wanda Jonathan ya ji wannan tambayar, da ya tashi bai tsaya ko ina ba sai gaban kuliya manta sabo, a inda ya maka wannan gidan tibin akan sun yi masa tambayar cin zarafi da kuma shiga cikin lamuransa, kuma ya samu nasara a kansu har aka yi masa tara mai ɗimbin yawa. Ko da jin haka sai wannan littafin wanda yake rattafa sunan waɗannan mutanen da suka fi kowa bajinta a duk faɗin duniya suka rattafa sunan Jonathan a matsayin mutumin da ya fi kowanne mutum yawan kai ƙararraki a gaban kotu a sakamakon irin wannan bajinta da ya yi ta musamman. Ko da ganin sunan Jonathan a jikin wannan littafi bai yi wata wata ba, su ma ya maka su a gaban kotu a sakamakon sun rattafa sunansa ba tare da amincewarsa ba, kuma aka kama su da laifi aka kuma yi masa tara mai ɗumbin yawa.
Kai Jonathan har tsohon shugaban Amurka George W. Bush ya kai ƙara kotu kuma ya samu nasara a kansa.
Kai daga ƙarshe Jonathan ya zama abin tsoro wanda hatta wannan kafa ta Map Multimedia tana jin tsoro saboda kada ya bibiye ta a sakamakon yadda ta bibiyi ɗan kaɗan daga cikin labarinsa.
Bayan haka ga wata muhimmiyar sanarwa ta musamman. Wannan shirin da kuka gani, katafaren kamfanin nan na IBB Business Center da ke Funtuwan jihar Katsina shine ya ɗauki nauyin kawo shi. Kamfanin da ya shahara wurin yin kasuwancin nau'ikan kayan mashina da kayayyakin motoci da injina da kuma oil oil. Ku dai ku sayi duk abin da kuke so a duk inda kuke, su kuma tura muku kaya a duk inda kuke a cikin farashi mai rahusa.
MAF Multimedia Funtuwa.